Jama'a, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. A ci gaba da gabatar muku da littafin mu mai suna Tsani, wadda Fatima Ibrahim Muktar Gombe ta wallafa. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne a daidai inda Munifa take shaida wa mai gidanta MK cewar ta samu gurbin karatu, inda za ta yi digiri ɗinta na biyu a jami'ar Toronto da ke ƙasar Canada. Shi kuma MK ya nuna mata bai san da zancen ba kwata-kwata. Anan muka da sa'aya, yanzu kuma za mu ɗora. MK ya fita sha'anin Munifa, ya yi fushi da ita da bai taɓa yi ba. Ita kuma Munifa kamar bata san yana yi ba. Asali ma shirye-shiryen tafiyarta take yi gadan-gadan. Harar Bello ta samu akan batun barin Mahir da Zainabu. Sun yi da wajewar Zainabu ba za ta je gida ba sai in ta dawo hutun ƙarshen shekara. Bello ya amince bayan ta cika mishi aljihu da kuɗaɗe masu kauri wadda ko bata bashi ba. Kirkin Munifa gare shi ya kai ya sadaukar mata duk abin da ta buƙata. Sannan ta samu Zainabu har ɗakinta ta nemi alfarmarta akan riƙon yaron kamar tana nan. Zainabu ta yi alƙawari ta kuma yi juyayin kewar Munifa da za ta yi. Munifa ta nemi jin ta bakin Zainabu akan abin da za a biya ta. Zainabu kuma ranta ya ɓaci ta ce, "Haba dan Allah, yanzu a ce don zaki bar min yaro shine sai kin biya ni?" Ta ce, "Ai ko ɗan wani ne kika ce riƙe, kin wuce ki biya bare naki. Sai dai ko idan baki ɗauke ni ƙanwarki da kike kirana ba." Munifa ta ji daɗi har ranta, bata taɓa ta ba akan Zainabu za ta kula mata da yaronta ba. Daga ƙarshe dai ta baiwa Zainabu wasu kuɗaɗe masu yawa a matsayin wadda za ta riƙa riƙewa ko da wani abu zai taso. Nan ma dai da ƙyar Zainabun ta karɓa, sai da Munifa ta ce ta bata ne ta riƙe a matsayinta na ƙanwarta. Mahir ya shiga da gudu ya faɗa jikin MK da ke karatu, kuma ya gaji da zama ba tallafin Munifa a al'amuransa, don haka ya ji ya girgije zafin kansa ya tunkare ta su daidaita tsakaninsu. Ya ɗauki hankalin Mahir da wasan gudun mota a na'ura mai ƙwaƙwalwarsa, ya zame jiki zuwa ɗakin Munifa. Ya same ta tana waya da yayarta Hafiza cikin walwala da MK ya ji ƙyashinsa. Don shi a ganinsa yadda yake azabtuwa da kewarta kamata yi a ce ita ba ta iya ko motsa gaɓoɓin fara'arta. Ta idar da waya ta ci gaba da danna wayar kamar bata ma san da mutum a wajen ba. MK ransa ya ƙara tsatsa da watsar da shi da Munifa ta yi, amma sai ya danna zuciyarsa da cewar ai shi mai neman sulhu baya fushi. Ya zakuɗa kaɗan ya fara karanto lallashi. "Allah na gani fushinki na ɗaya daga cikin azaba a filin duniya ta. Watsar da ni da kika yi ya farfaɗo min da maraici na tun na shekarun yarinta. Na tuba, na bi Allah a min sassauci." Munifa muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Bin Allah ai shine MK ka cika min alƙawari da ka ɗauka." MK ya ƙara azaman lallashi ya ce, "Na yadda mu yi maganar nan gaba, amma yanzu burina ki cika taramar da na yi. Ki dawo da ni asalin Muhammadu Kabiru na, na roƙe ki." Munifa a ranta ya fara ɓaci ta ce, "Ka gani fa, kar ka ɓata bakinka, domin wallahi wannan karan daɗin bakinka ba zai min tasiri ba." MK hankalinsa ya ƙara tashi ya ce, "Munifa, ni ne fa Muhammad Kabir Adamu, mijinki mai son ki." Ta taɓe baki ta ce, "Duk na haddace karatun nan, haddar nema ta ba da gudumawar kawo yanzu ba mu wuce wannan wajen ba. Matsalar ku maza ba ku da kara ga wadda yake muku. Na shirya komawa karatuna tun kafin in san ka. Haɗuwata da kai ya wanke komai. Na yadda da daɗin bakinka na watsar da karatu. Wai ni mai yarjejeniyar karatu bayan aure. Lokacin ka amince da komawa ta karatu ko birnin Sinni da cewar bakinka. Amma yanzu an waye gari ina roƙonka da bin duk dokokinka akan komawa na kana gocewa. Da an taɓa ku kuce haƙi. Kuma da kai ne ka shirya tafiyar tuburbuɗe haƙƙin za ka yi ka watsar da ni da ɗan da kake tinƙaho. Shin haƙƙi ya fi haƙƙi ne, ko kuma haƙƙin alƙawari baya kama namiji ne?" MK jikinsa ya sanyi, idanunsa suka juya suka kaɗa. Sannan kunya da girman kan kamu da ta mishi ya kama shi. Kowane sashi na zuciyarsa da shawarar da take bashi. Bai samu ɗaukar ko ɗaya ba. Munifa dai ta miƙe za ta fice daga ɗakin cikin zafin rai. Ya jawo ta ta dawo ranta a ɓace.
Ya danna zuciyarsa mai bashi shawarar ya ƙi ya amince. Ya ce, "An gama wannan maganar kam, ki nema in kin samu sai ki je." Ya ƙarashe maganar ran shi a ɓace. Munifa ta ji kamar ta kurma ihun murna, amma sai ta danne ta ce, "Kai haƙuri, rashin bani dama da kai ne ya hana ni in faɗa maka. Na samu gurbin karatu a jami'ar Toronto na ƙasar Canada." MK ma ya ji kamar ya kurma ihu domin ɓacin rai. Zuciyarsa ta fara ingiza shi akan ya ce ya janye amincewar. Amma hargimar da ya hango a idon Munifa ɗazu baya zaton za ta tankwaso a wannan karan. Haka ta koma lallaɓa shi kamar ƙwai. Yana wani shan ƙamshi, tana shirin tafiyarta yana share duk abin da ya danganci shirin nata. Yana kuma binta da boran matuƙar ɗansa ya fara kukan rashin uwa, to fa dole ne ta dawo ko da ta tafi. Ita dai da to take bin shi domin a zauna lafiya, domin ta san ba za ta taɓa samun matsala da Mahir ba tunda yana ganin babansa da ya fi so fiye da komai. Ranar wata Alhamis, MK, Munifa da Mahir suka tafi Kano. Sai da suka kwana a washegari MK, Mahir, iyayen Munifa har da ‘yar uwarta Hanifa da mijinta suka mata rakiya zuwa tashan jirgi. Ta tafi cikin kewar masoyanta, musamman Mahir da mahaifinsa. Sai da suka ƙara kwana, MK ya juya da talin tal ɗin ɗansa tare da kewar matarsa suka isa garin Gombe da magariba. Zainabu ta taryi Mahir cikin murna da karanta adadin kewarsa da ta yi na kwanaki 2. Shi ma MK ya sada jikinsa da ɗaki domin baje kewar matarsa. Rashin Munifa a gidan ba MK kaɗai yake taɓawa ba, duk ilahirin halittun da suke gidan suna kewar hidimarta. Mahir ne ma ya ba da mamaki don ba wadda ya tunanin zai shafe mahaifiyarsa da wuri haka. Don tun da ya yi tambayar kwanaki ya ji diɗim sai ya matse kawai ya ci gaba da rayuwa ƙarƙashin kulawar masoyansa biyu, Zainabu da kuma MK. Zainabu ta ɗauki duk wani hidimar da matar gidan ke ɗauka ta fannin dahuwa da gyaran muhalli, ta zama uwa da ke ɗauke da nauyin tarbiyya. "Inna, inna, Bello ya ce ki zo." Mahir ya faɗa bayan ya rungume ta ta baya. Zainabu gabanta ya faɗi don duk tsawon zamanta da Bello a gidan saƙo irin wannan bai taɓa riskarta ba. Tuni ta yi fatali da gyaran da ta shirya yi wa Mahir na kiran Bello. Ta kashe na'urar girki tare da jan hannun Mahir don tsaro. Mahir ɗin ne ya jagorance ta har inda Bello ke zama. Abin da ta gani shi yasa ta nemi jin kamar tana son tuna rayuwarta ta binne tun tana kwanaki da zuwa gidan. Rayuwar karatunta ta ji na dawo mata layi-layi. Tuni ta buge da durƙusawa ga mahaifinta, tana kwasar gaisuwa da bai ɓoye murnarta ba. Mahaifinta na amsa gaisuwar cikin farin ciki, hango ci gaban ƙarin ƙawatuwar siffarta da ya gani. Bayan gaisuwa, nasihu ya musu akan zamansu da kuma kula da amanar da ke kansu. Daga nan ya ajiye ledar tsaraban da ya riƙo musu zai tafi. Zainabu ta yi wuf ta bi bayansa, Bello kuma yana mishi a sauka lafiya. Cikin ƙaunar ƙanin mahaifin shi da ke ƙaunarsa, wadda kuma shine kaɗai tilo da ke ziyartarsa lokaci zuwa lokaci. Ya tabbatar kawaicin ya auri ɗiyarsa ce ma ya sa ya ɗauki lokaci bai ziyarce shi ba. Zainabu da mahaifinta sun sa Mahir a tsakiyarsu suna jin daɗin ganin junansu. Zainabu ta kasa danna rashin haƙurinta da harshen Fulanci ta ce, "Baffa, me yasa ka manta da ni har na tsawon lokaci haka? Ko arzikin ganinka na rasa?" Mahaifinta yana murmushi ya ce, "Ai mutum bai mance uwarsa. Ke kamar uwa kike a gare ni, ganinki kaɗai na sa in ji ban rasa abin yi wa tanadi ba. Fata na dai a ce yadda na ganki a zahiri a cikin aminci ya zama har a baɗininki ma haka ne." Zainabu ta ji kanta ya yi nauyi domin matsalolinta da suka dabaibaye rayuwarta ba wadda za ta iya karanta wa mahaifinta ba ne, tunda ba za ta iya keta idonsa ta ce masa tana fama da matsala wadda ya shafi al'aurarta ba. Duk da zamanta da Bello bai shalle ta ba, mahaifinta dai ya ɗan shiga damuwa. A fuska ya ce, "Dada, ko dai hasashe na bai tabbata ba akwai wata matsala da ke damun ki ne?" Zainabu ta yi saurin haɗiye abin da ta raya na matsalolinta, ta bige da karanta abin da tuni ta yi bankwana da shi ko a tunani don gudun bugawar zuciya. Matsala ta baffa bai wuce na tuna abokan karatuna suna zana jarabawar fita daga makarantar sakandare ba.
Wacce ni kuma gani durƙushe ba ni a lissafi ko da a fata ne. Mahaifinta tausayin da ya kama shi ya ji kamar ya sace ɗiyarsa zuwa wata duniyar da ma bai jin ɗuriyarta har sai ta isa ga burinta. Amma sai ya daure cikin lallashi ya ce, kash mai sauraro, a nan za mu da sa'aya sai kuma a shirinmu na gaba. A madadin mamallakin littafin Tsani, Fatima Ibrahim Muktar Gombe, nake cewa mu kasance lafiya. Na gode.